Kun san cewa mawaƙin nan 442 zai musuluntar da budurwarsa 'yar ƙasar Germany? Ku biyo mu ku ji hakan. A makon da ya gabata ne muka ga mawaƙin ya wallafa a shafinsa cewar fa budurwarsa tana so ta musulunta, yadda ta ga yana yin salloli guda 5 a rana, hakan ne ya bata sha'awa wurin ta musulunta. Mawaƙin ya wallafa a shafinsa inda suka tafi siyo dadduma, hijabi da kayan duk yin ibada. Ana cikin haka ne muka hango jarumi Ali Nuhu ya ziyarci ƙasar China, wanda ya halarci taron Golden Panda International Cultural Forum, inda a yayin taron ya yi jawabi akan yadda jarumai za su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya na wata ƙasar su shigo wata ƙasar domin a dama da su. Kwatsam kuma sai muka ga mata masu capacity suna gasar siyan setunan gwal a kafar sada zumunta, inda ya ɗau hankalin mutane da yawa, inda ake gasa, wannan ta ce ta siya kaza, wannan ta ce ta siya kaza. Ga fa kuɗin setin gwal ɗin, amma gasar ƙarawa suke yi. Haka ya janyo hankalin mutane da dama, suka ce a'a, ashe dama kuɗi ne yake magana. A nan kuma har kyautar zobunan gwal aka yi. Ba ma fa wannan ne ya ja maganar ba, yanda aka dinga ƙara kuɗi akan setunan da za a siya bayan ga ainihin kuɗin da aka faɗi za a siyar. Ana cikin haka ne kuma sai muka ga European American University ta karrama mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara da digirin girmamawa. Ana cikin murnar hakan ne sai muka ga ta leƙo ta koma, inda fa jami'ar ta ce ba ta da masaniya akan digirin girmamawar. Hakan ne ya ja cece-kuce sosai a kafafen sada zumunta. Ko ina makomar digirin girmamawar a yanzu? Ku ajiye mana ra'ayinku a comment section.